الرحمن الرحيم. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم.
Na'am.
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
والذين آمنوا
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين.
الصالحين. اللهم اجعلنا منهم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وسلم. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدهم بإحسان إلى يوم الدين, وبعد. جماعة, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Har yanzu dai muna nan a cikin surar mu, suratul Ankabut, kuma mun yi dogon bayani akan aya ta biyu har ma da ainihin abin nan ta uku, wanda cikin yardar Allah za mu shiga bayani akan aya ta huɗu, wanda shigen duka bayanan dai suna nan suna tafiya ne akan batun maganar jarrabawa. In ba ku manta ba, jiya mun karanta aya ta 42, aya ta 142 a cikin abin surat menene, Nisa'i ne ko Ali Imran, a inda Allah subhanahu wa ta'ala shi ma a nan ya sake cewa am hasibtum an tadkhulul janna. Na'am.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
Am hasibtum, ko a'a kuna tsammani ne, kuna zato ne, an tadkhulul janna, ku shiga aljanna haka kawai da faɗin kawai amanna, mun yi imani, shikenan, faɗi da baki ba aiki, kuna zaton shikenan sai aljanna ba tare da jarrabawa ba. Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, Allah maɗaukaki bai san, ma'ana bai bayyana waɗanda suke masu ƙoƙari, waɗanda suke jihadi daga cikin ku da dukiyarsu da kawunansu, Suka yaƙi ainihin abin shaidan, suka yaƙi zuciyarsu da sauran makamantansu. Duk bai wannan ba shi da sai ku je ku shiga aljanna kawai. Wa ya'lamu sabirin, kuma ya bayyana masu dauriya, masu ainihin dagewa akan haƙiƙanin abin da Allah subhanahu wata'ala ya imani da shi, ya umarni da shi na imani da sauransu. Ha kawai ka ce ka yi imani shi kenan sai ka tafi aljanna, ba zai yi ba. Wanda yadda Allah Maɗaukaki ya ce wala nabluwannakum, ya ce ba wai kawai labari abin nan ba, ga rantsuwa nan Allah Maɗaukaki ya ce me?
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
Allah Maɗaukaki ce wallahi wala nabluwannakum, wallahi tabbas sai mun jarrabe ku. Duk karatunka, duk iliminka, duk mulkinka, duk asalinka, duk kai tal abin nan ne. In dai ka yi imani to Allah yana rantsuwa wala nabluwannakum, lalle sai mun jarrabe ku hatta na'lamal mujahidina minkum, har mu san mu bayyana, don shi Allah ya riga ya san abin menene ya kasance, menene zai kasance. Mu bayyana alladina jahadu minkum, waɗanda suka yi jihadi daga cikin ku, wasabirin, da kuma masu dauriya, wa nabluwa akhbarakum, kuma ku jarrabi labarorinku. A nan ne muka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب.
Allah Maɗaukaki bai kasance ba liyadhara almu'minina, ya bar mu'minai ala ma antum alaihi, akan abin da suke kan shi kawai, mun yi imani, mun yi imani shikenan. Hatta yamiza al-khabisa, sai ya tantance, sai an rarrabe, sai an tace, an ainihin abin nan ware ga waɗanda suka yi imani na gaskiya. Makan Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alaihi hatta yamiza al-khabisa, a cire buragurbi munana waɗanda suke ainihin kawai faɗi da baki ne ba aiki, a tantance su daga haƙiƙanin waɗanda suke na ƙwarai. Saboda haka duk wanda ya ce ya yi imani to ya shirya karɓar jarrabawa. Idan jarrabawa ta zo ya sani cewa abin da ake nema a wurin shi dauriya, ya jure a kan imani, kada a girgiza shi da kuɗi, kada a girgiza ka alamu, kada a girgiza ka da ban tsoro da hayaniya da rudu da ƙabilanci da ɓangaranci da menene, la, sai da me? Al'iman, imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Na fata an bayyana. Za mu iya daurewa kuwa? Da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. To shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara bayani akan wannan, saboda matsala ce babba, mutane da dama suna asara imaninsu. Haka ayoyi daban-daban suka yi magana. In kun lura daga jiya da muka karanta wannan ayoyin da suke shari'a kai wajen guda nawa, wajen guda 10. Allah Maɗaukaki ya ce waliyabtali Allahu ma fi sudurikum.
وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم.
Na'am.
والله عليم بذات الصدور.
Allahu akbar. Allah Maɗaukaki ya ce lalle sai ya jarrabe ku, waliyabtali Allahu ma fi sudurikum, Allah ya jarrabe abin da ke cikin zukatanku da gaske ne, ya riga ya sani. Waliyumahhisa ma fi qulubikum, ya bayyana ya fito abin da ke ɓoye a cikin zukatanku ala ardil waqi, a aikace, physically, abin da kake aikatawa kenan, abin da ke zuciyar, ba wani tsoro. Al-mu'min la yakhafu illa Allah.
Mumini bai tsoron kowa sai wa? Ba kwaɗayi. Mumini ya san ba wanda ya isa ya bashi in ba Allah. Wani wane ne, wani wane ne, kaza yana kaza, wani kaza kaza kaza, wallahi in Allah bai baka bai iya baka kwab. A wurin ma ya kamata mu nema? A wurin Allah. Su ma waɗannan waye ba su? Allah. Me matsayinsu? Bayi ne na Allah. Kaifa kai ma bawan Allah ne. Saboda haka a dukufa nema wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana in ka shiga cikin halin tsanani ga yadda za ka roƙe shi. Wallahi sun matallahi, na faɗi maganan nan ba yau ba, sama da shekara 20 a nan. Idan ka riƙe istighfari, ka yi sallama da talauci. Problem ɗin shi ne, wai istighfarin shi ne kawai ka ce astaghfirullah al'azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh, ko astaghfirullah wa atubu ilayh. No, me kake faɗi? Sannan me kake aikatawa na zunubi? Kai ka san su, suna zuciya, kana cewa ya Allah ina neman gafararka, ka yafe mini. Dole sai ka kudirce ce ba ka son ka koma kan wannan aikin da kake tuba a wurin shi, kana neman Allah ya yafe maka. Ka gyara wuraren da kake waɗannan miyagun ayyuka, ka canza ya zama na alheri. Ka gyara kanka, ka gyara kasuwancinka, ka gyara aikinka na ofis, ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ne maɗaukaki da kanshi yake cewa fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Allah maɗaukaki ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum, sai na ce ku nemi gafarar Ubangiji ku. Ana faɗa manzo ya faɗa musu istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku. Astaghfirullah, Allah ka yafe mana, na san ina kaza ina kaza, Allah na tuba na bari ba zan koma ba. Ai shuruɗu tauba a cikin ahalari ma an kawo ko guda nawa ne tsakaninka da Allah? Guda nawa? Uku. Annadimu ala wa menene niyyatu Allah fi ma baqi alaihi min umri.
يعود إلى ذنب.
Tuba na tsakani da Allah, wannan abin da nake yi na tuba ya Allah, ba zan sake ba. Sata ne kake, caca ne kake, zina kake, ko menene, ga talaucin bala'i yana damunka, faɗawa Allah, ka ainihin kaskantar da kanka. Wallahi Allah ne maɗaukake ce faɗa musu wa qultu astaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangiji ku, innahu kana ghaffara. Shi mai yawan gafarta zunubai ne, mai yawan rufe zunubai ne, ya ainihin abin nan kauda su, ya yafe maka. Yursili sama'a
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Kuma shi ne wanda yursili sama'a alaikum, yake ainihin sako ruwa ga gare ku, ruwa na ni'ima, ruwa wanda ba zai zama bala'i ba, mai dirara mai yawa isasshe, wanda zai ainihin ƙosar da ƙasa ta fidda tsirrai iri daban-daban da sauransu, wanda zai ainihin koma ƙasa bishiyoyi su riƙe su riƙa sake a hankali a hankali suna shiga rijiyoyinku da makamantansu kuna amfani da su, da waɗanda zai ainihin tura su su koma ainihin teku su jira umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, ko su zama bala'i akan wasu al'umma ko su zama alheri akan wasu al'umma. Yursili sama'a alaikum midrara. Wa yake yin wannan? Allah. Wa yumdidukum
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Wa yumdidukum, kuma ya ainihin baku, ya ƙarfafa ku da me? Bi amwali, dukiyoyi. Ba sai ka je ka ainihin ɓata kanka a wurin wani ba, ka kaskanta da ka wulaƙanta kanka da sauransu. Ku fuskanci Allah wallahi. Yumdidukum bi amwalin wa bani, da 'ya'ya waɗanda suke na ƙwarai, waɗanda ba za su zama bala'i a gare ku ba.
‘Ya'ya shiryayyu waɗanda Allah zai sa su zama ba ma kai ba da ainihin uwa, hatta al'umma suna amfanar al'umma. Sai Allah ya ba ku wannan. Me ake nema? Me Allah yake nema a wurinku? Ku mu'minai, istighfari, astaghfirullah, ya Allah ina neman ka gafarta mini, ina roƙonka ya Allah ka gafarta mini, shine ma'ana astaghfirullah, astaghfirullah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah ka gafarta mini, Allah ka yafe mini kurakure, Allah ka taimake ni kada in sake komawa kai. Tuba na gaskiya na tsakani da Allah, ba sai wani malami ne zai yi maka ba, kai da kanka da kai ake magana, kai mu'mini ko kai ba mu'mini ba ne, ka roƙa nesa kake ga Ubangiji. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Kuna tambaya ya za a yi roƙi Allah ya saurara ya ji, ya za a yi matsayina bai kai ba, ni ba malami, ni ba kaza, ni kaza kaza, bari je wurin shehi wani kaza, wali wani kaza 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 kaza. Allah ubangijin wancan waliyin, ubangijin wancan shehin, ubangijin wancan malamin shine Ubangijinka. Bayi ne su kamar kadda kake kai bawa a wurin shi. Yace wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayinka suka tambaye ka game da ni suna da buƙata, yaya za a yi su roƙe ni, ka faɗi musu fa inni qarib, ina nan kusa, ina nan kusa. Ba sai sun yi ihu ba, ba sai an yi tsalle an bugi ana bugun ƙirji ana abin tuma ana faɗuwa kamar yan bori ba. Kuma ka faɗi musu ujibu da'awata da'i, ina amsa addu'ar mai addu'a, ina amsa roƙon mai roƙo, ina amsa kiran mai kira, iza da'ani, idan ya ainihin roƙe ne, har da kai a ciki, har da kai. Allah ne madaukakacin ka roƙe shi zai amsa maka. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum.
قال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Allah ne fa da kanshi yake faɗi, waɗanda ake magana da su har da kai fa ciki. Ud'uni, ku roƙe ni ya ku bayina, astajib lakum, zan amsa muku. Kuma sai ka ce shikenan kai ba za ka iya roƙon Allah ba, sai ka je ka roƙi wani ƙaton. Allah ya ce ujibu da'awata da'i idza da'an, ina amsa kiran mai kira, ina amsa roƙon mai roƙo idan ya roƙe. Allah ya sa mu dace. Allah subhanahu wa ta'ala shine alimu bi zati sudur, masani ga abubuwan da ke ɓoye a cikin zukata. Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai ya yi nuni a nan yana cewa walaƙad fatanna alladhina min qablihim wala ya'lamanna alladhina sadaqu wala ya'lamanna sabirin.
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Sadaqu wala ya'lamanna. Allah maɗaukaki ya ce hakika lallai mun jarrabe waɗanda suka gabace ku, al'ummomi waɗanda suka gabata, waɗanda suka ce sun yi imani, sun yi imani da manzanni, an yi gwagwarmaya da su, an yi mai, an jarrabe su, wasu ba su iya ci ba. Ya bayyana kamar yadda Allah Maɗaukaki ya bayyana cewa ƙarya suke da imani da suke cewa masu imani sun gudu, wasu kuwa haƙiƙanin gaskiyarsu ya tabbata, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu, lallai Allah Maɗaukaki zai bayyana waɗanda suka gaskiya a wajen imaninsu, kuma wa ya'laman menene wala ya'lamanna kadhibi, kuma zai bayyana maƙaryata su bayyana a fili cewa dama da suke cewa sun yi imanin ba gaskiya ba ne, maƙaryata ne.
وليعلمن الكاذبين.
Allah ya sauke. So wallahu subhanahu wa ta'ala ya ya'lamu ma kana wa ma yakun. Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa abin nan, shi Allah masani ne wanda ya san dukkan abubuwan da ke ɓoye a cikin ainihin abin nan zukata.
Ya san ma ya kana, abin da duk ya kasance, dama shi halicci kowa da komai tun ba kowa da komai. Wa ma yakun, da duk abin da zai kasance har zuwa kowa da komai ya kare. Kullum man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wa ma lam yakun law kana kaifa yakun. Shi Allah ya san abin da bai kasance ba ma, da ya kasance kuma ya san yadda abin zai kasance, a lokacin da zai kasance, akan waɗanda zai kasance, a wurin da zai kasance. Allah ke alikumullahu rabbukum fa'budu. Wannan shi Allah Ubangijinku, ku bautata musu. Duk wanda ya saki Allah ya je na bautan wani abin nan, ya ɓace, ya yi asara. Allah sauke. Wallahi tallahi ku nemi sanin wane ne Allah, kuma ku yi imani na gaskiya tsakaninku da Allah. Da kayi wannan ka huta kai. Kun ga istighfarin nan, wallahi ku riƙe shi da kyau, ku tambayi sharuɗan shi, ku tambayi ma'anonin shi, ku riƙe shi da kyau. Wanda ya lazamci istighfari, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ya gama da matsala. Wallahi har rashin lafiya istighfari yana magani. Balantana talauci. Ga ayoyin nan ratatar da za mu dakata mu sai alarama gano mana ayoyin istighfari a cikin Alkur'ani sun isa mu gama karatun yau. Dukka kuma maganar alheri ne a ciki, kuma ka iya tun shekara da shekaru an faɗa maka ma'anar istighfari ɗin, an faɗa maka sharruɗin istighfarin nan da sauransu. Me yasa ba mu tsayawa mu dage?
Ba na ci. Sai an nace.
Kana iya zama a majalisi kai awa 2, awa 3 ana taɗin banza da hirar banza da maganar siyasa da makaman abin nan. A ce kullum kana ware awa 1 kawai wajen istighfari, da kai kallon abin mamaki. Allah bai faɗin wasa. Ina fata an fahimce mu da kyau. Allah ya sauke. وقد بينت السنة الثابتة، حقيقة سنة تبتتشيا daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta yi bayani cewa anna hadha al-ibtila al-madhkur, wannan jarrabawa da muka yi ta ambata a cikin waɗannan ayoyi da Allah maɗaukake ce zai jarrabe ko sai ya jarrabe mu'minai har da rantsuwa da sauransu, tana zuwa ne ala qadri ma indahum min al-iman. Kowa jarrabawar gwargwadon irin ƙarfin imanin da kake da shi, Allah zai jarrabe ka, don Allah ba so yake halakar da kai ba. Kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke faɗi, yana cewa ashaddun nasi bala'an al'anbiya, wanda suka fi mutane tsananin shiga jarrabawa su ne wa annabawa, don su ne imaninsu ya fi ƙarfi, saboda haka jarrabawa tasu ta fi tsanani. Na ga wani lokacin ana baka labarin wani annabi daga cikin annabawa, sai kai ta kuka kai kaɗai. Annabin Allah zaɓaɓɓe, amma Allah yana jarraba shi irin wannan jarrabawa. Ya ce su masalihu, sannan mutane na ƙwarai, nagartattun bayi, salihan bari, Allah ka sanya mu cikinsu, ka kuma sanya mu ci jarrabawa.
Amin.
Thumma al-amsal fal amsal, sannan waɗanda suka bi su, sannan waɗanda suka bi su, ko waɗanne gwargwadon ƙarfin imaninsu, gwargwadon irin jarrabawan da ake musu. Allah sa mu dace.
Amin.
Shine Allah ya karanta mana wannan aya. Am hasibal ladina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna.
أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا.
Na'am.
ساء ما يحكمون.
A wannan aya ta 4, Allah Maɗaukaki Yana magana akan waɗannan masu cewa sun yi imani da baki kawai kuma suna ta aikata ayyukan sabo. Ga su nan kasuwa kawai in ka shiga yadda ake kasuwanci, saboda wannan dalilin ya isa Allah ya halakar da mu, don ya halakar da wasu al'umma akan me? Akan rage ma'auni kawai. Ka duba ka je ka yi kallon yadda ake rage ma'auni, ba wai a masara kawai ko ainihin abin nan dawa ko gero ko shinkafa ko mene, har a wajen yadi kai tawaye abin nan, har a wajen auna fili tawaye mudu. Allah Maɗaukaki ya saukar da sura yana tsine musu, yana gwada musu tsananin bala'in da suke ciki. Aka yi wa ainihin abin da sura da wannan aiki da suke ya sura take alarma? Wailul lil mutaffifin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ويل للمطففين.
Na'am.
الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون.
Su kuma in sun je za su auna fa ya suke?
وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون.
Wai ku da kuke yin wannan, ku da kuke wannan.
ألا يظن أولئك أنهم
Mab'uthun. Yaushe za a tada su?
ليوم عظيم.
Wace ce yawmun azim?
يوم يقوم الناس
Li rabbil alamin.
Allahu Akbar.
‘Yan uwana,
Na'am.
‘yan kasuwa, masu toye mudu, ku duba ɗan abin da kuke ɗan tauyewa ɗan ƙanƙani. Allah maɗaukake ce wailun, bone, tsananin bala'i, tsananin musiba na azaba ya tabbata ga almutaffifin, waɗanda suke tatfif, tauye mudu, tauye ma'auni. In baka san su wane ne almutaffifin ba, Allah da kanshi ya bayyana su, ya ce su ne mai alladhina yaktalu ala nas, in za su auna wa mutane sai su tauye ɗan girgi, wasu hadda ɗan sa babban ɗan yatsa a abin nan haka, in wajen yadi ne, in wajen menene, gashi nan dai. Alladhina idza ala nasi yastawfun, in su za su auna, afwan, sai su ainihin abin nan cika har da karawa da tafi da menene da menene. Wai za ka luhum, in su za su auna, awwazanu ko aunawa da ma'auni sikeli, yaksirun, su tauyewa mutane. Shine Allah ya ce masu yin wannan tatfif, ‘yan kasuwa, ba ana magana ne a nan wai da waɗancan mushrikan kawai,
Na'am.
har da masu da'awar imani amma suna aikata wannan mummunan aiki. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'usun? Shin waɗannan ba su tunanin cewa za su mutu, in su mutu kuma za a tada su? In an tashi ɗin nan ba kawai haka kawai za a tashi ana ta tsaye ana kalle kalle kalle. Akwai me? Akwai hisabi. Yaushe za a tada su? Liyaumin azim, wannan wani irin wuni mai girma. Yau mai kumun nasu lirabbil alamin, ranar da mutane gaba ɗayansu, da sarakuna da manyan ma'aikata da shugabanni da maza da mata da mai, ya kumun nasu lirabbil alamin, mutane za su tashi su fuskanci ubangijin talikai baki ɗaya, suna jiran me? Hisabi. Suna jiran wanda zai tafi wuta ya tafi, wanda zai tafi aljanna ya tafi. Allahu akbar. Allah sarkin rahama. Wallahi wallahi manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abubuwa da in kai ka tsaya ka yi su, wallahi a ranar tashin alkiyama za ka shiga cikin inuwar al'arshi, yau la zilla illa zillu, ranar da babu wata inuwa face wannan inuwar ta al'arshi.
Akwai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a wannan ranar ana cikin wannan bala'i, amma su ware su ake a sanya musu kambi na girmamawa, suna cikin ainihin abin nan ni'imar Ubangiji. Ku duba hadisin sab'atun yadhilluhumullahu fi dhilli. Ku duba hadisin iyayen ‘ya'ya waɗanda suka tsaya suka karanci Alƙur'ani, suka haddace Alƙur'ani mai girma. Kuna barin makarantar haddar Alƙur'ani, kuna ɗiban yara kuna kai Amerika da Rasha wajen su zo su samu babbar kujera a wajen aiki, su taimaka muku in kun tsufa da makamantansu. Ku nemi babbar kujera a wurin Allah subhanahu wataala, ku nemi ɗaukaka wadda babu irinta a farfajiyar tashin alkiyama. Yau ma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه.
Na'am. Na'am. Allah maɗaukaki ya ce
لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
yawma idhin sha'nun yughni. Yaushe ne za a yi wannan?
Kiyama.
Farfajiyar tashin alkiyama. Allah ya baka ni'ima, babbar ni'ima. Ka manta wannan ni'imar, ka nemi aljanna da ita, ka nemi ɗaukaka a farfajiyar tashin alkiyama. Ka ɗibiya ka je ka tura wa arna wai su yi karatu don su zo su samu babbar kujera, saboda sun yi karatu a Amerika, sun yi a Ingila, sun yi a jami'ar Oxford, sun yi a, sun yi a, sun yi a. Ba su karatun Alkur'ani mai girma. Daga nan duk inda za ka tura su su je, duk karatun da za su fuskanta zai zama mai sauƙi ne, wallahi tallahi. In Allah ya haskaka wa ɗanka kwakwalwar shi da Alkur'ani mai girma, ba ka da matsala duk inda zai tafi, kuma da yardar Allah subhanahu wa ta'ala Allah zai tsare shi, Allah zai shirya da shi. A zo farfajiyar tashin alkiyama, kana cikin ainihin abin nan, ana cewa ina wane, ina wane, mahaifin wane, mahaifin wance, waɗanda Allah Maɗaukaki ya sa suka haddace Alƙur'ani, ku koma gefe guda a sanya musu kambi. Ga ta malam, kowa
Allah cikin malam.
kun san abin da ake kira kambi?
Na.
Irin hulan nan ta mulki ta sarauta a nan duniya da zinari ake yin ta. Akwai wanda ake yan jabu da wasu abin nan, amma ta mulki ta hakika da zinari ake yin ta.
Na. Allahu akbar.
Saboda me? Saboda ka tsare, ka miƙa ‘ya'ya, an ba su Alƙur'ani, sun haddace, sun haddace tare da tajwidi. Da ka taɓa su akwai makharijul huruf, akwai mudud, akwai sifatul huruf, sannan akwai sanin ainihin ina ne ake tsayawa, ina ne ba a tsayawa, ina ne in an tsaya sai an koma baya, ina ne in aka tsaya daga nan za a ci gaba da sauransu. Sun karanta. Kai Allah muna gode maka. Mun tashi mun tsinci kanmu cikin masu neman haddar Alƙur'ani don iyayenmu da malumanmu da abinan sun san falalar haddar Alƙur'ani. Ɗanka da ba ka san abin ya taɓa shi, za ka ɗauka ka harba shi ya tafi gabas. Me kake son ya je ya yi? Alƙur'ani. Ya je wani daga nan shi kenan an rabu, wani daga nan karan mota, wani daga nan suka tsince shi yana direba, wani can yana wanke-wanke a gidan karuwai, wani a tashi daga wannan gari a kafa a tafi wancan gari wurin malam wane kaza, daga nan a tashi a tafi wancan gari. A shekara da shekaru akwai wanda sai a shekara 25, 30 yana neman hadda Alkur'ani bai samu ba. Amma ka duba yara ƙanana ga su nan, mata mata cikin yardar Allah subhanahu wataala suna haddacewa. Abin da ya rage da kai da malamai, ku yi ƙoƙari ku tabbatar da cewa ainihin wannan haddar an tsare. Na'am. Ya manta bai jawo ayoyi ku. Allah za mu dace. Allah subhanahu wataala ya ce am hasibal ladzina ya'maluna sayyi'at, ko waɗannan waɗanda suke aikata miyagun ayyuka, munanan ayyuka, ashirku wal ma'asi, Ayyuka waɗanda suka shafi mushirkanci kai tsaye, irin laifin da Allah maɗaukakin kar yadda ka mutu a kai ba zai gafarta maka ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Na'am.
ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Mushrikanci, Allah maɗaukake ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bi. Allah bai gafarta a haɗa shi da wani a wajen ibada. Kun ga waɗannan bokaye? Kun ga waɗannan 'yan dabo? Waɗannan 'yan bori? Waɗannan da ake ɗiban, ina mutanenmu 'yan siyasa da kuke zaune da bokaye tare da ku, suna ɗiban abin nan naku, suna ana tafi a tafi Nijar, a tafi ina ne, wani boka kaza, wani kaza kaza. Wannan yadda da wannan fita a musulunci ne, mushirkanci. Wallahi ku koma ku riƙe Allah subhanahu wa ga Allah kusa da ku. Yace wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Kana tafiya wajen wani bokan banza wanda bai iya yi wa kanshi, yana cikin bala'in talauci, yana cikin musiba, watakila ma na rashin lafiya da sauran, wai ka je a wurin shi kake neman mulki. Shiwa wallahi tallahi waɗannan 'yan iskar ku taka musu mulki, halakar da ku suke yi. Ka mutu kana yarda da wannan, Allah bai gafarta maka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Maza ku tuba, fa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun. Ku tuba zuwa ga Allah, ku koma zuwa ga Allah, ku yi watsi da waɗannan 'yan iska. La'allakum, sai Allah subhanahu wataala ya yi muku rahama. Haka kuma wal ma'asi, da ayyuka waɗanda suke na sabo iri daban-daban, ga su nan ko'ina, an kai su cikin gidaje, an kai su cikin ɗakunan, ana yawo da su a kasuwanni, an tura su a iska, tsiraici, wani TikTok, wani wace tsiya ne, menene, mace tana ɗaki tana buɗe tsiraici, tana magana da 'yan iska da makamantan ire-irensu. Duk waɗannan ayyuka na sabo, wallahi ku tuba, ku tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala kafin Allah Maɗaukaki ya zo ya magure ku. Bai ba da notice Allah subhanahu wataala. Al-mautu ta'ti bagtatan wal qabru sunduqul amal. Mutuwa tana zuwa bagtatan, ba notice. Ɗazu ɗazu wani ɗan agaji ya fita cikin manya-manyan 'yan agajin, National Financial Secretary Alhaji Sani Kura, yana ina yanzu? Yana cikin kabari. In ka binciki irin wannan labarin a yau a duniyar nan da muke ciki, sai kai ta mamaki. So mutuwa tana zuwa bagtatan, ba notice. Kuma ayyukan nan ba wai shikenan sun tafi abin, suna nan. Wal qabru sunduqul amal. Zaka tashi gobe kiyama a rataye, yana rataye a wuyan, kamar yadda suratu Yasin take bayyana. Kuma a ce ka fito wannan abu, ka buɗe a gaban Allah, ka karanta, ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Yawmal kitaban yalqahu Allah madaukake ce
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kullu insanin alzamnahu ta'iruhu fi unuqihi. Yanzu kana ta yi, mala'iku suna nan suna ta rubuta. Gaban ba sai an nemo wani wai ya zo ya ba da shaida ba. Gaban kaɗin nan wallahi hatta fatun jikinka suna a matsayin masu shaida. Kana shakku akan wani? Duba, mutum ne fa ya yi irin waɗannan su rikoda ɗin nan, su wannan wayoyi, su menene, ka je ka naɗe abu wata shekara da shekaru da ka buɗe sai ka gan shi na mutum ne ba.
Shi wannan Allah ne yake cewa zai wa kullu insanin alzamnahu, kowane mutum an lazamta mishi littafin aikin shi a wuyan shi, don mala'iku duk inda ya shiga suna abin nan, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, suna rubuta abu. Ba haka kawai kake yin abubuwan suna tafiya iska ba, da inda ka shiga ka zani akwai waɗannan mala'iku. Abubuwan da kake a ɓoye da menene bai buya bayan shi Allah Maɗaukaki ba ka iya ɓoye mashi. Ga mala'iku suna rubutawa, ga fatun jikinka da gabai suna shaida. A ranar tashin alkiyama Allah Maɗaukaki ya ce,
ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون.
ranar da za a tada maƙiya Allah subhanahu wa ta'ala a kora shi kamar yadda ake kora dabbobi, wannan yanan a tankaɗo, waɗannan su a tsare, waɗannan su a kora su da sauransu, fa hum yuzaun. Sai Allah ya ce,
حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم.
har sai in sun zo boda, sun zo inda za a ainihin abin nan fayyace komai da komai, ana tambaya, ana tambaya, shahida alaihim sam'uhum, la ilaha illallah Muhammad rasul. Jinka, kunnuwanka da kake ji da su za su riƙa ba da shaida a kanka, kayi kaza, ai lalle kayi kaza, tabbas kayi kaza. Sai ce menene gaba?
شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون.
Shaidu, shaidun da za su yi shaida akan abin da suka kasance suna aikatawa, abin da kuka kasance kuna aikatawa, sam'uhum da idanunsu, haka kuma fatun jikinsu.
وأبصارهم وجلودهم.
La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Waye ce zai wannan? Allah. Ya za a yi wannan? Innahu ala kulli shay'in qadir. Wallahi Allah mai iko ne akan kowane irin abu.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتكلمنا أيديهم وأرجلهم بما كانوا يكسبون.
Allah maɗaukaki ce al-yawma naktumu ala afwahihim. Ba ka saba yin ƙarya ba a duniya da bakunan bakinka, to bakin ba za a bashi dama ba a gobe kiyama yayi magana. Allah zai ce za mu rufe bakunansu. Ba ka iya magana da bakin da ka saba yin ƙarya da shi a duniya.
تكلمنا أيديهم.
Wa tukallimuna aydihim, hannayensu su ne za su riƙa yi mana magana, an yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Wa arjuluhum, da ƙafafuwansu suna shaida bima kanu ya'malun, akan abin da kuka kasance kuna aikatawa a nan gidan duniya. Ba ku tserewa Allah subhanahu wa ta'ala, ba ka iya ɓoyewa Allah subhanahu wa ta'ala. Alimu kulli shay, masanin kowane irin abu, ba abin da ke ɓoyewa a ilimin shi. Mu ji tsoron Allah, koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa koko waɗannan waɗanda suke aikata waɗannan miyagun ayyuka na mushirkanci da ayyukan sabo suna zaton an yasbiquna, su abin nan wato tsere mana ne, su kubce mu, su ɓace mana, ba za mu iya gano su mu ɗauki matakin hisabi a kansu ba. Suna iya zaton za su tsere wa Allah subhanahu wa ta'ala? La sa'a ma yahkumun. Wannan irin abin da suke ainihin abin nan rayawa a zuciyarsu, wawaye waɗanda ba su san Allah ba, har suna iya tsammanin za su kubce wa Allah, za su guje wa Allah, ba zai iya ainihin kama su ya azabtar da su ba. Sa'a, wannan abin ya munana. Menene shi? Ma hukumun, irin wannan abin da suke hukunta da maganganun su na ainihin abin da rashin sanin waye Allah da sauran ire-iren su. Allah ya sauke. Ai wannan hukumhum hadha, wannan hukunci nasu sa'a ya munana, tar da shi. Ba su san Allah ba, wa maqadarullah haqqa qadar. Allah ya sauke.
Amin.
Daga nan sai Allah subhanahu wataala ya ce,
من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت
Na'am.
وهو السميع العليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, man kana yarju liqa Allah, wanda duk ya kasance yana tsoron haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala, don haka yana ainihin gujewa miyagun ayyuka, yana ƙoƙarin ainihin abin nan tattali wanda ya kamata, ko kuma akasin wannan yana tunanin ainihin zai iya kufcewa Allah subhanahu wa ta'ala. Dukansu kowanne ya sani cewa ya dai me yake faruwa kai?
Yaya ne? Kai. Daga ɗan rage su, rage su.
Fa inna ajalallahi la'at. Lalle wannan ajali da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya masu la'ati, lallai mai zuwa ne, babu shakka, babu makawa, fal yasta'id lahu. So da haka kowa yayi tattali, yayi shiri saboda wannan lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya ce, fa inna ajalallahi la'at. Lalle wani alƙawali na Allah na lokaci tashin alkiyama zai zo babu makawa, wa huwa sami'ul alim. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala shine as-sami'u, mai ji na li aqwalil ibad, yana jin duk maganganun bayi, ba maganganun bayi kawai ba, annan mala'iku na su aljanu na suwa duka yana ji. Amma kan sani dai kai Allah Maɗaukaki yana jin magana, yana jin abubuwan da kake. Saboda me? Wa huwa sami'ul alim, shine mai ji, babu abin da yake kubcewa daga jin shi. Al'alim shine masani daga ainihin ayyukan da duk bayi suke aikatawa. Wannan kuma ba wata dabara, babu tsimi, ka'inun la mahala, ba makawa, wannan lokaci sai ya zo. Allah subhanahu wataala mai ji ne, za ka mu roƙe shi ya gafarta mana. Mu yi ƙoƙari mu ji yadda shi abin da yake so ya ji, mu yi ƙoƙari mu kaucewa bakunan faɗin miyagun abubuwa waɗanda Allah Maɗaukaki bai so. Allah ya sauƙe. Kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala a mai ji ne, kamar yadda yake mai gani ne, yana jin kuma yana ganin duk abubuwan da ainihin abin nan suke faruwa. Allah Maɗaukaki muna roƙonka ka ga alheri tare da mu. Allah muna roƙonka ka ji alheri tare da mu. Allah ya sa mu dace. Allah rama sai Allah ya ce wa man jahada.
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه.
Lokaci yayi? Li nafsi. Na'am.
إن الله لغني عن العالمين.
Man jahada, duk wanda yayi jihadi, duk wanda yayi ƙoƙari, wanda yayi fama, yayi ɗauki ba daɗi, jihadu harbin, yaƙi ne yayi irin na, wato jihadi ne yayi irin na yaƙi, a fita a sadaukar da ainihin abin nan kai, a sadaukar da dukiya, a yaƙi ainihin maƙiya Allah da makamai iri daban-daban, ko kuwa a'a jihadi ne yayi na nafs, jihadin zuciya, yayi ta ƙoƙari, yayi ta jihadi, ya hana zuciyar shi miyagun abubuwa waɗanda ba su da kyau, ya tsare ta ta yi ainihin abin da ta tsaya akan abin da ya shige da kyau. Amma a nan ya fi dacewa da jihadun nafs, man jahada, duk wanda ya ƙoƙari, tun da in ka lura da ayoyin da muka jero. La'anna sura Makkiya, saboda sura a Makka aka saukar da ita, jihadi ko sai da aka je Madina ko. To da haka ya fi ƙarfi akan ana nufin kai tsaye jihadun nafs wanda yake da wahala. Allah muna roƙon ka sanya mu fi ƙarfin zuciyar. Wali'annahu akbaru min al-harbi bis-sayf, saboda wannan yaƙin na zuciya, ka yaƙi zuciyarka ya fi girma, ya fi wahala fiye da ainihin abin nan, wato ka ainihin yi yaƙi da takobi. Don ai sai ta abin nan ka samu rinjaye akan yaƙi da zuciyar, za ka iya fita yaƙi da takobin ma. Duk wanda ya jihadi, ya yi ƙoƙari, ya yi ainihin gwagwarmaya, fa inna ma yujahidu li nafsi, yana yi ne saboda kanshi, domin sakamako lada Amfanin jihadin zai koma gare shi ne, ba wai zai koma ga Allah ba ne. Shi Allah ba ga shi don kayi kawai lada za ka samu, in ka ƙi baka cutar da Allah da komai ba. Fa inna ma yujahidu li nafsi, inna Allah la ganiyun 'anil alamin. Lalle babu shakka Allah maɗaukaki mawadaci ne, bai da wata buƙata ga ainihin abin nan talikai, sai dai kawai shi ya ainihin abin nan yi musu arhama, ya ji kansu, ya azurta su, ya bai da bukatan komai a wurinsu. Mu ne gaba ɗaya muke da buƙata a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya samu dace. Ku bar mu dakata a nan wurin, tare da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu dace, ya ainihin abin nan azurta mu da jajircewa wajen yaƙar zukatanmu, ya ainihin tabbatar da mu a bisa tafarki madaidaici. Kuma idan ajalin ya zo, Allah ya sa mu cika da imani. Ina son mu yi amfani da wannan dama mu yi addu'a ta musamman kamar yadda muka yi bayani muka kuma yi alƙawari, saboda irin halin da ƙasa ke ciki, da irin halin da al'umma ke ciki, da irin zaɓen shugabanni da aka yi mana sabbi waɗanda ba mu san kamin ainihin abin nan ludayinsu ba. Haka kuma a daidai wannan lokaci muna samun rasuwa har guda biyu. Akwai shugaban kwamitin fatu na jihar Adamawa, shi ma yau Allah Maɗaukaki ya yi mishi ajali da ranan nan. Ha kuma wannan ainihin ɗan agaji ɗan uwa wanda ainihin abin da muka magana Sa'adu Kura. Banda wannan kuma akwai wata baiwar Allah wadda Allah ya taimaka yawa ta haifa mana wani jajirtaccen abin nan sarki, wanda abin nan shine sarkin Gamawa. Ita tsohuwar Allah Maɗaukaki yau ya yi mata ajali. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ita ma Allah ya gafarta mata, Allah shi yafe mata abubuwan da ta bari, Allah ya ƙara musu albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala duk sauran al'ummar musulmai da suka riga ya mu gidan gaskiya, Allah ka yi musu rahama, Allah ka ji kansu, Allah ka tallafa, ka yi mana baiwa da jannatul firdaus don girman zatinka. A duka waɗanda suka hallara a wurin wannan darasi suna da buƙatu daban-daban, Allah ma za a sanya mana su a cikin addu'a. Akwai wani bawan Allah da ya zo ɗazu bai da lafiya, ya nemi don Allah a taimaka a sanya shi a cikin addu'a. Allah rama muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba shi lafiya tare da mu. Haka kuma zan yi magana da Malam Harisu. Sai a saurara yanzu.
صلوا على النبي الكريم.
اللهم صل وسلم على نبينا.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، لا إله إلا أنت، تفعل ما تريد.
يا الله.
اللهم أنت الغني ونحن الفقراء. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله العدل اليقين. لا إله إلا الله ربنا ورب آبائنا الأولين. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. اللهم نشكرك بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو خاصة أو عامة أو سر أو علانية. اللهم زدنا ولا تنقصنا.
آمين.
وأكرمنا ولا تهنا، وارضنا وارض عنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله عاجله وعاجله. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ya Allah, ka gafarta mana kurakuranmu. Allah, shugabannin da muka zaɓa wanda ka kaddara suka zama su ne shugabanninmu, Allah ka riƙa hannayensu ya Allah. Ya Allah, ka riƙa hannayensu zuwa ga abin da kake so kake yarda da shi. Ya Allah, ka hana su zalunta waɗanda suka zaɓe su ya rabbal alamin. Ya Allah, ka ba su ikon yin adalci. Ya Allah, ka ba su abokan shawara nagari. Ya Allah, duk ƴan cuwa-cuwan da suke kewaye da su, Allah ka shirya su. Waɗanda ba su da rabon shirya, Allah ka raba su da su. Ya Allah, bayinka da ka yi marasuwa a cikin wayannan kwanaki, yan uwa da aka ambata, Allah gafarta musu. Ya Allah, ka rahama kaburburan su. Ya Allah, ka sa aljanna taimako masu. Allah, gafarta musu kurakuran su. Allah, ka bi ayyukan su nagari. Allah, ka albarkaci zuri'a da suka bari. Ya Allah, ka sa mu cika da imani. Ya Allah, gafarta mana, kai mana rahama idan muka zama yanzu ka zama ya rabbal alamin.
Ya Allah, ka ƙara mana albarka. Allah, dukkanin mu da muka haɗu wannan wurin muna da buƙatu zuwa gare ka, Allah ka biya muna. Allah, bayan ka da suke cikin tsanani da waɗanda suke hannun yan kidnapping da waɗanda suke cikin tsanani a garuruwansu da waɗanda suke asibitoci, Allah ka sauƙa musu. Ya Allah, ka ba mu damuna mai albarka. Ya Allah, ka ba mu damuna mai albarka. Ya Allah, malamin mu Allah ka ƙara mashi lafiya. Ya Allah, ka ƙara mashi lafiya da nisan kwana. Allah, ka ƙara mashi ƙarfi da ƙarfi wurin ibada. Ya Allah, ka gafarta mu uwayenmu. Ya Allah, ka gafarta mu uwayenmu. Ya Allah, da uwayen uwayenmu Allah ka yafe musu. Ya Allah, ka haɗa mu aljanna firdausul a'la mu duka baki ɗaya ya rabbal alamin. Allah, matasan mu Allah ka shirya su. Ya Allah, ka haɗa su ga hanyar daidai ya rabbal alamin. Wanda ke karatu daga cikin su Allah ka ƙarfafe su wurin karatun nan, ka ba su nasara. Waɗanda suka ƙara karatu Allah ka ba su aikin yi da sana'a yi. Ya Allah, waɗanda suke aikin Allah ka sa mashi albarka. Allah, da tijawan mu Allah ka ƙarfafe su. Allah, waɗanda suke zaune ba su da aikin yi Allah ka hore musu. Ya Allah, waɗanda suka gajiya Allah ka agaza musu. Ya Allah, waɗanda suka gajiya Allah ka agaza musu. Allah, ka shirya ƴaƴansu ka ba su ikon taimakon su. Idan suna taimakon su Allah ka ƙara musu hanyar taimakon su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
إن شاء الله.